بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
جماعة الله يا قوم, يو رانا الخميس watan Ramadan na da kwana 10, hijira na annabi mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1442, ya dace da watan Ifra na da kwana 22, hijira na mai gidanmu shekaran aifon annabi Isa alaihi salatu wasalam na da shekara 2021. Muna tare da surar nan mai albarka, Suratul Anbiya. Za mu tashi kan aya 16, inda Allah ke cewa wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Shi dai jama'a, kullum muna farkar da yan waye wannan karatun da yake ana doka Haske FM aka ce su zo su doki, kuma da taimakonku Allah ya biya bukatunku baki ɗaya. Masu taimakawa, Allah ya biya bukatunku. Yau an ce wanda sun ka doki nauyi, Ajiya Zalika, na jin diyan yaya na kiran Ajiya Baida. To Ajiya Baida, Allah jikan lahiranta, Allah ya sa ta huta. Sannan sun ce a yi addu'a kakanmu Malam Sani kenan daga Alaba, da shi da dangin shi nan gaba ɗaya da yallan gunto gaba ɗaya wanda su koma ga Allah, Allah ka ji kan lahiransu, Allah ka sa sun huta. Ita kuma Ajiya Zalikan, ita ma Allah biya bukatunta, mu kuma Allah ka biya bukatunmu, karfa mana asiri duniya da lahira. Na'am, qala ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
صدق الله العظيم. Al'umman annabi Muhammad, Suratul Anbiya mun yi karatu jiya, muka kai inda Allah ke cewa wa kam qasamna min qaryatin kanat zalima wa anshana ba'daha qauman akharin. So da yawa na alkarya wanda yake ta zalunci kanta da kafirci da rashin sanin ya kamata, musu Allah mun halakar da wannan alkarya, sa'an nan mun ka halicci wa'insu jama'a daban sun ka zo sun ka rayu. Shine yau Allah ke mana bayani, Allah bai halicci sama da ƙasa don wasa ba. Wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Ba mu halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasa don wasa ba. Innama mun halicci sama da ƙasa da wata hikima. Daga cikin hikiman da ya sa Allah ya halicci ƙasa shine don ya kawo mutane su rayu, sa'an nan kuma su mutu a musu hisabi. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Wa'ansu su je gidan aljanna, wa'ansu kuma su je wuta. So shi Allah na ce muna afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilaina la turja'un. Fata'ala Allahu al-malikul haq. Ka ku taba zaton kamar Allah ya halice ku saboda wasa ne, ya halice ku ne saboda hikima, shine bauta.
Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljanni ba shi dai don su zo su yi min bauta. To shi Allah bai wasa. Allah ce law aradna an nattakhidha lahwa, inda musu Allah muna son mu riki wasa ko wargi, lattakhaznahu min ladunna, da mun riki wasa ko wargi a wurinmu, ba cikin abin da musu Allah mun ka halicci ba. In kunna fa'ilin, ay ma kunna fa'ilin, musu Allah ba mu kasance masu son wargi ba. Kun ga yadda mun ka fassara ayan ko? To kalmar lahu wargi, me ake nufi da wargi? Shine babba na yin abin da yake bai kamata ba, shi ake ce ma wargi. Amma a cikin wannan aya, Abdullahi ibn Abbas da Imamu Sadi sun ce abin da ake nufi da Allahu cikin wanga aya shine da aihuwa. Musu Allah bai kamata a ce mun aihu ba, bai kamata a ce muna da diya ba. Sa'an nan Imamu Zajjaj ya ce lahuma suna ne na yaro amma cikin lugan Hadramaut. Imamu Qatada ya ce idan an ka ce lahu suna ne na mace a cikin lugan Yaman. Imamu Tabrasi ya ce idan an ka ce lahu kinaya ne na jima'i. In dai an ce waye na da diya, me kine ke yin nan? Ya yi jima'i kenan, sa'an ya me ya samu da. To musu Allah mun fi ƙarfin a ce irin wanga yana tare da mu. Me yasa Imamu Tabrasi ya ce lahu shine jima'i? Ya ce saboda ainihin larabanci, larabawan da sun yi amfani da Allahu bi ma'ana aljima. Saboda Imru Kais a cikin waƙoƙin da yake yana yi, akwai wata yariya budurwa da aka ce mata Basbasa, kyakkyawiyan mace ne, ya zo yana neman ta lokacin jahiliya, sai ta ce a'a, ai ka girma, irinku jima'i da ku ai bai da biyan buƙata. Ala za'amat basbasatu al-yawma annani kabirtu wa alla yuhsina Allah wa amsali. Basbasa ta ce kaman aini na girma, yin jima'i da ni ai bai da biyan buƙata. Kaga yayi amfani da Allah bi mana me? Bi mana jima'a. Kuma ka'idan mu mun riga mun sani wurin malumman mu, idan kana bukatan tafsirin Alkur'ani, aya in bai kwanta maka sosai ba, kana neman fassarar shi na wanne cikin Alkur'ani, kamar maliki yawmiddin, mai mallakar ranar sakamako. Kana buƙatar wani rana ne ranar sakamako, shi ka koma cikin suratul Infitar, wa ma adraka ma yawmuddin, summa ma adraka ma yawmuddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin wal amru yawma idhin.
شيئا
Ashe ya nuna maka ranar sakamako shine ranar tashin alkiyama. Wannan muke ce mai tafsirul Qur'ani bil Qur'an, wa huwa aqwa tafsir, shine tafsirin da yake yafi kowane tafsiri ƙarfi. Idan ba samu tafsirin Alkur'ani da Alkur'ani ba, shi a nemi tafsirin Alkur'ani bi sunna, shi a nemi tafsirin Alkur'ani da sunnan Annabi Muhammad. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, ku yi tattali, ku yi makafurai tattali in za ku yake su da kowane irin ƙarfi da yake Allah ya ba ku. Mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce ala innal quwwa arrami. Abinda ake nufi da ƙarfi shine iya jifa da bindiga ne wo, da wuka ne wo, da baka ne wo, ya zamo dai kuna da abin da za ku iya ku yaki. Kaga an fassara Alkur'ani da hadisin Annabi Muhammad. Idan ba same shi ba, shi a neme shi fi diwanil Arab, cikin takadduna ko littafi ko maganganu na Larabawa. Fa inna shi'ra diwanil Arab, waƙa kuwa shine abin da Larabawa ke buga ƙirji da shi. So shi ne an ka fassara shi da wannan kalma. Ina jin kalman asiyab mun fassara shi irin haka nan, wasu ya baka fatahir. Siyab yani ainihin tufafinka, rigan da ke sawa, Ka sarkake shi ga barin kazanta, ka sarkake shi ga barin Dauda, saboda za ka yi sallah. Sa'an nan sun fasara shi wasu ya baka fatahir, zuciyanka ka wanke shi. Ba ana nufin riganka ba, zuciyanka. Me yasa? Sun ka ce wai saboda Imrul Kais da yadayanga ya kawo baiti ya yi amfani da siyab, yana nufin cewa zuciya. Wa in taku kad sa'atki minni khaliqatun fasulli siyabi min siyabiki tansuli agarraki anna hubbaki qatali wa annaki ma'ma ta'muru al qalbi yaf'al. Ko ba kamar malam? Imrul Kais shuwara jahiliya. Imrul Kais ya ga wata yariya ana ce mata Fatima, yana neman ta tana mai rawan kai. She ce a Fatima mahalan ba da haza tadallul wa in kunti kad azmati surmi fa ajmili. Fatima, kwalisan ya isa haka nan, na gaji. In kina son ki bani baya ne to ki sake halinki. Sa'an nan wa in taku kad sa'atki minni khaliqatu fasulli siyabi min siyabiki tansuli. Ina da wani hali ne bai burge ki yasa baki so na, to ki yi abu ɗaya in samu zaman lafiya, ke ma ki samu zaman lafiya. Ta ce me? Shi ya ce mata abin da zaki ki yi ƙoƙari ki fidda soyayyanki a cikin zuciya na. Kin ga in kika fidda soyayyanki a cikin zuciya na, na futa ko ban futa ba? Yayi amfani da siya bi ma'ana me? Zuciya, shine zuciya. So shi wasu ya baka fatahir, zuciyanka ka sarkake shi. So shi wanga duka ana fassara da shi a cikin Alkur'ani. Matukan ba samu tafsiri na Alkur'ani ba, matukan ba samu tafsiri na mai gidanmu ba, matukan ba samu tafsiri na magabatan ƙwarai ba, shi aleka a cikin larabanci shi a fassara. So shi akan haka nan ga idan muka ce lau aradna an nattahiza lahwa, ay lau aradna an nattahiza waladan, inda muna son mu riki yaro, lattakhadnahu min ladunna, da mun riki yaro a wurinmu, ba she mun bar Maryam ta haifi muna diya ba. In kunna fa'ilin, in bi mana ma kunna fa'ilin, musu Allah ba mu kasance za mu yi aikata haka nan ba. Saboda shi kai ne in baka da diya ya zama maka damuwa. Allah kuma ina da diya na kasa ne, tawaya ne a cikin sarautan shi da allantakan shi. Saboda shi abin da Allah ke yi, bal naqzifu bil haqqi ala al batil. A'a, abin da musu Allah muke yi, muna dokan gaskiya ne mu jefi karya da shi. Saboda shi kowane lokaci gaskiya shi ke rinjaya. So shi kullum muna cewa alhaqqu kad yukhsafu nuruhu walakinahu la yaghib, wal haqqu kad yamrid walakinahu la yamut. Gaskiya ana iya shafe hasken gaskiya, ana wahala da gaskiyanka, kana wahala a ta fama, amma a ce gaskiyan ya bace bai taba yiwuwa. Sa'an nan gaskiya yana iya yi ciwo amma bai mutuwa. Ko yaya an kai al'ana hashasal haq, ko yaya an kai gaskiya ya kare ya bayyana, amma karya fa da ƙarfin shi shega ya faɗi ya me ya mutu. Shine Allah ke cewa bal naqzifu bil haqqi alal batil. A'a, muna dokan gaskiya ne mu jefi karya da shi, fayyadmaguhu, sai kaga gaskiyan ya rusar da karya. Fa'iza huwa zahik, shega karyan nan ta gushe ba ta nan, amma da ita kenan. Ja alhaqqu wa zahaqa al batil innal batila ja alhaqqu wa ma yubdi'u al batil wa ma yu'id. Ayoyin Qur'ani na da yawa haka nan. To shi in kaga karya ya samu gindi, to gaskiya bai bullo ba ne. Shi Allah ce walakumul wailu mimma tasifun, boni ya tabbata a gare ku ku kafirai, dangane ga abin da yake ku sifata Allah da shi cewa yana da da, Allah bai da da. Na'am, qala ta'ala.
وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Allah ya ce wa annabi Muhammad, ka faɗi ma duniya duka baki ɗaya, Man fi samawat, duk wani halittan da ke cikin sama, wal ard, da duk wani halitta da ke cikin ƙasa, lahu, na Allah ne, milkan wa khalqan wa abida wa tasarrufa. Milkan, mallakan Allah ne, khalqan, halittan Allah ne, abida, bayin Allah ne, wa tasarrufan, yadda ya ga dama yake yi da su. In ya ga dama kafin da safe mu duka mun mutu, wa ya isa yi magana? Eh, ba wanda zai yi magana. Saboda shi wa man indahu, waɗanda ke wurin Allah nan suwa kenan? Mala'iku. La yastakbiruna an ibadati, bas taba girman kai ga barin bautan Allah ba. Wala yastahsirun, kuma bas taba gajiya ba. Mala'iku kenan, bas taba yi wa Allah girman kai ba, sa'an nan kuma bas taba gajiya ba. Wa ke yi wa Allah girman kai? Mutum. Wane ne butulu? Mutum. Innal insana li rabbihi lakanud. Mutum babban butulu ne, ya butulce wa Allah, balle kai dan uwanka, kai mutum dan uwan shi ya butulce maka ba komai ba ne, ka yadda da shi gobe ya baka baya ba komai ba ne, ka yadda da shi gobe ya maka karya ba komai ba ne. Mutum kenan. In kai ka gane mutum yadda yake kenan, to shi ka ringa ba kanka hankuri, saboda Allah da yake ya halicci mutum ma mutum ya butulce mai. Shi Allah ya ce yusabbihuna al-laila, su mala'iku da ke wurin Allah nan yusabbihuna al-laila, ay yusabbihuna Allah fil layl, suna sarkake Allah da dare, wan nahar, sannan suna sarkake Allah da rana, la yafturun, bas taba yankewa ba. Malumman tafsiri sun kace wai yanda ka san huci, mutum bai taba yanke huci, duk lokacin da an ka taushe maka hucinka ba za ka yi ka rayu ba. Haka nan mala'iku duk lokacin da sun ka bari tasbihi ba za su yi su rayu ba. Eh, to shi yadda ke huci haka suke me. Sa'an nan hucinka da ke yi nan yana hana ka aikata wani abu, ka je kasuwa, ka yi duk wani bukatun ka yi. Haka nan su ma tasbihin nan bai hana su yin abin da kuma Allah ya ce su yi kuma. Ka san mala'iku kenan ko? Wai gaba sabon Allah. To shi Allah ce ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum an-nar wa quduha an-nas wal hijar alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum. Aha. Ba su taɓa saba wa Allah abin da Allah ya hore su ba, wa yaf'aluna ma yumarun, kullun suna aikata abin da Allah ya ce su yi ne. To shi mala'iku yanda suke kenan. To shi duk lokacin da mutum ya kai wani matsayi irin na mala'ika, to shi ga yafi mala'ika. Me yasa na faɗi maka haka nan? Mala'ika bai da shahawa, mutum kuma yana da shahawa. Shahawa ci ke sa wani bai iya kan shi ai. Mala'ika bai ci bai sha, kai kuma kana ci kana sha. To so shi bautan Allah da muke yin ga na wata da yanga, matsayin mu kawai matsayin mala'iku ne, don awa 15 da awa 16 da yake muke yin ga. Saboda mun kamanta kanmu da mala'iku waɗanda yake ba su ci ba su me ba su sha. To so shi duk lokacin da mutum kana bautan Allah sosai, to matsayinka na iya kai mala'iku. Saboda shi ne malumman tauhidi wa khasatan malumman Ahlus sunna sun kace annabawa, manyan annabawa sun fi manyan mala'iku. Sa'annan sauran annabawa kuma sun fi sauran mala'iku. Sa'annan manyan mala'iku kuma sun fi sauran mutane duka baki ɗaya. Sa'annan sauran mutane kuma wanda zai iya yi bautan Allah sansa, matsayin shi na iya kai matsayi na mala'ika, don mala'ika bai sabon Allah. In kai ma kai matsayin da yake baka sabon Allah, to kaga shi kaga Allah ya daga darajan ka ya fi na mala'ika, saboda kai akwai abin da yake ya kamata yana cikin jikinka ya saka sabon Allah, shine shahawa. Shi kuma mala'ika Allah bai sa mai ba, bai sa mai shahawa ba. Jama'an nan ya fahimta ko? To shi wa'annan mala'iku yusabbihuna al-laila wan nahar la yafturun, ba su yankewa. Na qala ta'ala
أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون.
Na'am.
لو ينشرون.
Sadakallahu alazim. Al'umma annabi Muhammad, Allah ya ce wa annabi Muhammad, ka ce musu am a'a attakhazu alihatan min al-ard, dun shi sun riki abin bauta ne min al-ard daga kasa, sun ka su da kansu sun ka je sun ka yanka itace suka sassaka suka yi bauta, suka kawo dusi suka yi bauta. Tambaye su hum yunshirun, su wa'annan gumakan nan sun iya su rayar da wani abu, sun iya su halicci wani abu. Eh, afaman ya haluku kaman la ya haluku afala tadhakkarun. Wanda ke halitta ya yi da wanda bai halitta, ba su iya su halicci komai. Sannan idan wani abu ya mutu kuma ba za su iya fita da shi ba. Kada ku zama kamar mutanen Annabi Ibrahim Namruz. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbi an ataahu Allahu al-mulk idh qala lahu Ibrahim ko idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiit qala ana uhyi wa umiit.
إذ قال إبراهيم.
Ibrahim ya ce mana Namruz yana jayayya da Annabi Ibrahim, ya ce Ubangiji na shi ke rayarwa shi ke kashewa, kai ma ka ce kai Allah ne. Shi ce ana uhi wa umiit, in dai rayuwa da kashewa ne ani ma ina yi. Simple. Shi Annabi Ibrahim ya ce za ka karaya, shi ce wa a ja doko mai mutane guda biyu cikin sarka, an kawo mutane biyu, shi ya kashe guda ya bar guda, ya ce ba gashi na rayar na kashe ba. Shi Annabi Ibrahim ya san wangwawa ne. To wa'annan gumaka ba su iya su yi komai sam. To shi ce fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriq fa ati biha min al-maghrib. To Allah yana bar rana ya fito daga gabas ne, kai bar naka ya fito daga yamma. Wurin ne fa huita alladhi kafar wallahu la yahdi al-qawma az-zalimin. Lokacin mutumin ka ya dima wuce. To saboda shi waɗanda ake bautan sunan idan wani abu ya mutu ba za su iya ƙarshen suran ga Allah ya kawo misali. Ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu zubaban walau ijtama'u lahu. Wanda kuke bautan nan wallahi ba su iya su halicci kuda, ko da dukkan gumakan duniya za a tara su a ce abin da muke buƙata ko halicci kuda, ba su iyawa. Banda wannan ma gunki ne na sai wa in yaslubuhum az-zubabu shay'an la yastankizuhu minhu. In kuda ya hau kan shi bai iya kore ko ya iya, amma kana bautan shi. Allah ce dawfa talibu wal matlub, mai nema da wanda ake nema wurin shi duka sun lalace, sun raunana. Me yasa suke bautan shi? To Allah ce ma qadarullah haqqa qadri, ba san girman Allah ba ne. Inda sun san girman Allah da ba su barin Allah suna bautan gumaka. Allah ka sa mu gane. So shi Allah ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allah. Wanga aya ina cikin abin da ke dan damun mu kadan. In ka fasara shi yanda ka gan ga, to ka bata alqur'ani gaba ɗaya. In ka ce law kana fihi ma alihatun, da ce akwai wani abin bauta a cikin sama da kasa, illallah, sai dai Allah. Mana da ka ce ba wani abin bauta da sama da kasa shi dai Allah. In ka faɗi haka nan lafasata, da sarin sama ya bata. Mana in dai ka ce Allah guda ne, sarin sama ya me kenan? Ya bata. Ya kamata samu Allah nawa kenan? Samu Allah biyu, samu Allah uku. So shi malumman tafsiri bittifaqin mufassirin suka ce illa bi ma'ana gair, illa bi ma'ana ba shi kan adatul istisna da yake karga ka sani. Shi ka ce law kana fihi ma alihatun, da ce a cikin sama da kasa akwai wani abin bauta illallah gairullah, ba Allah ba, lafasadata, da sarin sama da kasa ya yi me? Ya bata. So shi wa huwa alladhi fi samai wa fil ardi, shine abin bauta sama, shine abin bauta kasa. Wa ilahukum ilahu wahidun la ilaha illa hu arrahmanu arrahim. Ba kowa shi dai Allah. Wanganga abin da yasa Allah ce la fasadata, Maluman tauhid na cewa wai dalilu tamanu, dalili na abin da bai yi wa ya hadu, kamar sarakuna guda biyu suna kan kujera ɗaya, ya yiwu? Da ce Allah guda biyu ne, yau gaba ranar Alhamis ba, she guda ya ce yau ina so ya zama Laruba, fada ya zo ko bai zai zo ba? Shi kenan, shi dai a raba duniya kenan, kai doki naka halitta, ni ma in doki na halitta, haka zai zo. So shi bai yiwuwa sarakai su zama biyu. Wanga sari kenan na rayuwa. So shi Abdulmalik bin Marwan ya kashe wani bawan Allah zamanin sarautan shi, ana ce mai Amr bin Sa'id al-Ashdak. Bayan da ya kashe shi, shi aka zo ana zamne kuma fada, shi ce wallahi lawwa azzu alayya min dammi naziri, wallahi wanda na kashe shin ga na fi ganin girman shi fiye ga sakatari na da ke bani shawara. To me yasa kashe shi? Shi ce la yajtami'u al-fahlani fi shawlin, la yajtami'u al-fahlani fi shawl, wai saboda samarunan raƙumma guda biyu masu lafiya ba su gamuwa cikin garken mata. In suka gamu cikin garken mata me zai faru? Fada kullum za a ringa yi. Kai dai ka duba zakara ma, in zakara na nan ga wannan nan ganga, in kan mace kaga suna cakulin juna ana fada. Yace abin da yasa saboda wanganga da na kashe shinga shi yana buƙatar sarauta, dole in me dole kashe, amma na san girman shi. Ashe bai yiwuwa a ce akwai Allah kasa sannan kuma akwai Allah sama. Shi ne ɗaya abin bauta sama, shi ne ɗaya abin bauta kasa. In ka gane wannan to ka kare. So shi law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata, da ce akwai wani abin bauta sama da kasa ba Allah ba, la fasadata, da sarin sama da kasa ta lallace. Fa subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah, rabbil arsh, ubangijin al'arshi, amma yasifun, gabarin abin da ake siffata Allah da shi. Allah bai da da, Allah bai da mata. Na'am, qala ta'ala.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
Wanga aya babban aya da ke nuna ikon Allah da sarautan Allah. Allah ya ce ni Allah da nake maganan ga la yus'alu amma yaf'al, wani bai isa ya tambaye ni me yasa na aikata abu kaza ba. Wahum yus'alun, amma duk duniya kowa na tambaye shi, har annabawa ma na tambaye su. Fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin fala naqussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin. Allah ke fala nas'alanna allazina ursila ilaihim, mutanen da na aiko musu annabawa na tambaye su ranar tashin alkiyama wani irin manzancin annabawan sun ka kawo muku. Wala nas'alanna al-mursalin, kuma wallahi mun tambaye annabawa da kuka kawo manzanci ya an ka karɓe shi. Fala naqussanna alaihim bi'ilm, na ba kowa labari kuma da ilimi. Wa ma kunna ghaibin, musu Allah ba mu kasance ba mu nan ba, ko ina muna nan. Alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala aqsa illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbihum bima amilu yawm al-qiyamah. Duk abin da ke sama da ƙasa na Allah ne, ya sani. Mutane biyu kuna gagganawa, Allah shi ne na ukunku. Fudu mutane, Allah shi ne na biyanku. Biyar ma Allah. Allah ce wala adna min zalika, in ka kawai ne ma Allah ne na biyunka. So shi ce muku Sa'id ibn Musayyib yana kawo kissa, ya ce wani mutum da yake ya shiga cikin dokan daji a cikin dare, cikin dufu kuma, shaidai baya itace, itacen da kanshi ko da rana ne ma an kana wurin ba ganin ka saboda ganyen da ke tare da itacen. Shi ce to yanzu inda nake ga ne wani laifi ma wa zai gane ni? Yana faɗin haka nan shi cikin itacen ana ce alamu man khalaq huwa latiful khabir, wanda yake ya halice ka bai san ka ba, ko da kowa bai ganin ka, Wallahi wanda yake ya halicce ka yana ganin ka. To shi wannan Allah ba iya tambaye shi. To shi Imamu Shafi'i yana da wani magana da yake cewa wai ma shi ta kana wa in lam asha wa ma shi to in lam tasha lam yakun. Abinda kake so kai Allah shi ke tabbata, ko da ni ban so. Abinda ni nake so ni Shafi, in kai Allah baka so bai tabbata. Ala za mananta wa za khazalta wa za ka'anta wa za lam tu'in, faminhum shaqiyyun wa minhum sa'idun wa minhum qabihun wa minhum hasan. In ji Imam Shafi, wai abin da Allah ka ga dama shi kake, wanga ka taimaka mai ya zama wani abu, wanga kuma ya fi kowa sallah amma ka yi shi talaka. Ko Allah bai yi hakan? Eh, wanga abu ya faru, ba wani bautan Allah yake yi ba, abu ya faru amma da shigan shi na bukatan shi ya biya, wanga ya fi kowa bautan Allah ya shiga yana ta wahala. Yace to Allah yanda kaga dama kake yi. To shi ba iya tambaye shi me yasa, saboda shi ne ya zo cikin Sunan da Tirmidhi, ina jin Abdurrahman Mubarakfuri ya mai sharhi, ana ce mai Tuhfatul Ahwazi littafin. Hadisi ne mai tsawo wanda Imam Mubarakfuri ya mai unwan babu ma akhbara bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashabahu mimma huwa ka'inun ila yawmil qiyamah. Babi ke ga na abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba sabon shi labarin abin da zai faru har ranar tashin alkiyama. Saboda Allah ba iya tambaye shi me yasa yayi haka nan, so shi ya iya ba manzo Allah wanga labari. Hadisi ne mai tsawo. Abu Sa'id Khudri ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sallar la'asar ya sai ya yi musu hutuba. A cikin hutuban nan yayi bayani wo shi manzo Allah ya kai ya ce ilamu, ku sani, anna bani adama khuliqu ala tabaqatin shatta. Ku sani diyan Adam an halicce su ne matsayi daban-daban daban. Wani irin matsayi? Sai manzo Allah ya ce faminhum man yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu mu'minan. Akwai wanda za a haife shi mumini ne ya rayu mumini ya mutu mumini. Wa minhum man yuladu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu kafiran. Akwai wanda yake za a haife shi kafiri ne ya rayu kafiri ya kuma mutu kafiri. Shi manzo Allah ce wa minhum man yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu kafiran. Akwai wanda yake za a haife shi farkon shi mumini ne ya rayu kuma tare da ku amma ƙarshe ya zama kafiri. Wa minhum man yuladu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu mu'minan. Akwai wanda yake farkon shi kafiri ne rayu kafiri amma kafin ya mutu kuma shi ya zama kuma mu'mini. La yusalu amma yaf'al wa hum, waye sai tambayi Allah? Wataƙila an kara wannan da wani tambaya, me yasa Allah ya kana? In ba kai ka tambaye ni, je sama ka tambaye shi. Saboda shi ya ce la yusalu amma yaf'al wa hum yusalu. Ba ku isa ku tambaye ni ba, kuma za ka masa ka tambaye shi, na san ba za ka ji daɗi ba. Qala ta'ala
أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون.
A gaishe ka Allah. Allah ya ce wa annabi Muhammad, don matsayi na fa da irin abin da nake yi fa, amma har yanzu sun ce ba san girma na ba. A mai tafazo min duni aliha, don shi sun riki wani abin bauta ne kuma bayan wanga Allah da yake ba iya a tambaye shi abin da ya aikata. Eh, ko dai mai suke tunani? Ka ya Muhammad, kul, ka ce da su, na ji kuna bautan wani Allah ko, hatu burhanakum ala ibadatikum li ghairillah, ku kawo dalili akan cewa ana iya bautata ma wani ba Allah ba. Was'al man arsalna qablaka min rusulina, aha, aj'alna min dunir rahmani ahliyatan. Eh, ya subhanallah, alqur'ani kenan. Eh, ka tambayi duk wanda yake sun wuce gabaninka Na manzannan da yake mun aiko su. Shin Allah ya taɓa ba da dama a tara shi da wani? Bai yiwuwa. Duk wanda yake ya tara Allah da wani, ba Allah ba mai shi. Ana agna shuraka'i an shirk. Man amila amalan ashraka ma'i fi ghairi taraktuhu wa shirka. Ni ne wanda yake ya fi kamata a ce ban da abokin tarayya, ba kai ba. Kana da mata a ce wani na binta, an zamna lafiya? Ashe kai ma baka son kishi. Eh, ya ce to ni ne wanda yake ya fi kamata a ce ban da abokin tarayya. Duk wanda yake yayi wani aiki wai saboda ni, sa'an nan kuma akwai rabon wani na a ciki, don kayi ne saboda wani, wallahi shan barka da mai shirin tashin alkiyama. To shi kul hatu burhanakum, ku kawo dalilin ku. Hadha ay hadha alquran, wanga alquran zikru man ma'iya, ibada kenan na wa'anda yake suna tare da ni, ni annabi Muhammadu. Wa zikiru man qabli, kuma ibada kenan na annabawan da sun ka wuce gabani na, saboda akwai attaura, akwai injila, akwai zabura. To shi wannan alkur'ani namu kenan. Bal aksaruhum la ya'lamuna alhaq, amma mafi yawancin mutane ba san gaskiya ba. Fahum mu'ridun, saboda shine suke kau da kai gabarin bautan Allah. Saboda shi suna ganin aja alal alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab wa intalaqa al mala'u minhum an imshu wasbiru ala alihatakum inna hadha la shay'un yurad ma sami'na bi hadha fil millati al akhirah in hadha illa ikhtilaq a unzila alayhi dhikru min bainina bal hum fi shakkin min zikri bal lamma yazuqu al azab. Wannan shine alqur'ani, ai wanda ke cikin suratul Sad. Suna mamaki a ce duk duniya ba kowa shi Allah. So kar suka ce a ma samina bi hadha fi millati al-akhirah, abin da Muhammad ya zo da shinga addinin Annabi Isa ma ba mu ji labari haka nan ba. Shi ya zo shekaran jiyan ga shi bai tabbatar mana da cewa ba kowa shi Allah ba. Kaga kariya ko? Eh, Allah sa mu gace. Na qala ta'ala.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه.
Na'am.
إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Allah ya ce wa annabi Muhammad wama arsalna min qablika min rasul, ay wama arsalna min rasulin min qablika. Haka zaka fassara shi. Wama arsalna min rasulin, ba mu aiko wani annabi ba ko wani manzo ba, min qablika ya Muhammad, gabanin zuwanka ya kai annabi Muhammad, illa nuhi ilai, sai dai wannan manzon na musu Allah mun yi wahayi zuwa gare shi, annahu yanda shani yake, la ilaha illa ana, babu wani abin bautatawa da gaskiya shaide ni Allah, fa'buduni. Asalin shi kenan, fa'buduni, huzfan nunu litakhfif, ku kadaita ni da bauta ni Allah ni kawai, wanda yake lam yalid wa lam yulad, bi aifu ba, ba aife shi ba. To shi ba tara Allah da wani sam, wanda yake ya tara Allah da wani ba zai samu biyan buƙata duniya ba, balle ya samu biyan buƙata lahira. Na'am, qala ta'ala.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه.
Na'am.
بل عباد مكرمون.
Allahu akbar.
لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون.
Allah ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, kafurai sun ce wai Allah mai rahama mai tausan nan ya riki da ina da da. In ji Imam al-Alusi a cikin tafsirin shi ya ce wani kabila da aka ce musu Khuza'a, a cikinsu an ka samu sun ka ce wai mala'iku diya mata ne na Allah, wanda Allah ke cewa cikin suratul Safat wa ja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba Walaqad alimatil jinnatu innahum lamuhdarun subhanallahi amma yasifun. Sun sa dangantaka tsakanin Allah da mala'iku, wai Allah na da diya, bai yiwuwa. Sa'an nan kuma Yahudan ma kun riga kun sani, wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah, kuma Nasara kowa ya sani, wa qalatil nasara al-masih ibn Allah. Wanga duka kafirci ne. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu duk wanda yake ya ce Allah na da ko kuwa Allah dai ne cikin alloli guda uku, to me shi sunan shi kafiri. Allah ba haka ba ne. So shi a cikin suratul Maryam, wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an, Allahu akbar, laqad ji'tum shay'an idda, ay laqad ji'tum shay'an fasi'an, kun zo da mummunan abu. Wanga magana da ku faɗin ga, takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhibbu al-jibalu hadda. Limaza? An da'u lir-rahman walada wa ma yanbaghi an yattakhidha ar-rahman walada. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati ar-rahman abda. Kowa ya zo bawan Allah ne ranar tashin alkiyama. Annabi Isa da aka ce shi diyan Allah ne, ya ce bai faɗi ba. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bi an ibudu Allah rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqib alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid in tu'azzibuhum fa innahum ibadu. Allah ni ban faɗi ba, su suka faɗi bayan da yake ni na mutu an je da ni sama. Amma Allah bayinka ne, in ka ga dama ka musu azaba, ban iya hana, bai iya hana. Wanga aya ne manzon Allah ya tuna da shi ya fashe da kuka. Mala'ika Jibril na sama, Allah ya ce da mala'ika Jibril, abokinka na kuka, is sauri sauri ka sauka ka tambaye shi me yasa shi kuka. Ya sauka ya tambaye mai gidanmu Annabi Muhammad, ya ce na tuna da wanga aya ne, Annabi Isa na nuna cewa bai iyawa, kuma ya ce in Allah ya so ya yi mu al'umman shi azaba. Kuma na tuna da Annabi Nuhu shi ma abin da ya faɗi, rabbi la tasal ala al-ardi min al-kafirina dayyara. Na tuna da ire-iren wa'yan ga ababa. Na tuna da Annabi Ibrahim, fa man tabi'ani fa innahu minni man asani fa innaka antal ghafurur rahim. Wanda yake ya bi ni yana tare da ni, wanda ya sawa min kuma Allah kai ka san za ka yi da shi. Shi na tuna da wayan ga duka, shi na ce al'umma na, al'umma na ranar tashi alkiyama ya za mu kare da al'umma na. Ya ce abin da ya sa ni kuka kenan. Shi Jibril ya ce ya Muhammad, ni dai an aiko ne in tambaye ka, bari in koma in faɗi ma wanda ya aiko ni abin da ka faɗi ne. Shi ya koma ya faɗi wa Allah. Shi Allah ya ce ai na fi shi sanin abin da ke tare da shi, je ka ba shi labari in dai shi Muhammadu ne ranar tashi alkiyama ba zan taɓa bari yayi bacin rai ba har abada. Saboda shi mu muna da hope in dai kana cikin al'umman Annabi Muhammad. To shi manzo Allah shi ya fito ya ce hey hey jama'a, hey jama'a, kada ku bar faran tashi alkiyama an ga mutum fa yana da ke da rago kan shi fa, rago na kuka, akuya na kuka. Hey, hakkin mutane fa, hakkin mutane fa, hakkin mutane fa. Mutum ya je yaƙin ta da addinin Allah an yafe mai komai, amma banda haƙƙi, banda haƙƙi. Farko ran da manzo Allah ya fara farin wanga magana, sahabi ne ya zo ma da yana cin dabino, ya zo ya ce ya Rasulullah, na zan tambaya ne, mutum ya je yaƙin ta da addinin Allah aka kashe shi, ina ne ya makoman shi? Manzon Allah ya ce aljanna. Ya sake tambaye manzon Allah, manzon Allah ya ce aljanna. Ya sake tambaye manzon Allah, manzon Allah ya ce aljanna. Dabino na hannun shi, sai ya da dabino ya sheka da gudu, za shi doki wukan shi, ana hayya ilal jihad. Bayan ya sheka da gudu, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aina sa'il, ina wanda ya tambaye ni nan? Aka ce ya sheka da gudu. Manzon Allah ya ce ku yi gudu ku kirawo shi. Da aka kirawo shi ya zo, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka tambaye ni mutum ya yi mutuwan ta da addinin Allah, na ce ya shiga aljanna ko? Ya ce eh. Shi manzon Allah ya ce to laifinka duka Allah ya yafi maka, ka shiga aljanna, shi dai in akwai hakkin dan uwanka a kanka. Ni ma farko ban sani ba, yanzu Jibril ya zo ya bani labari. Kawai shi hakkin mutum, hey hey, hakkin mutum, hakkin mutum, hakkin mutum, hakkin mutum. In ka taba irin wanga laifi ku gafarce ni. In ka taba irin wanga laifi shi ka tuba tsakaninka da Allah. Ibn Taymiyyah da aka tambaye shi ma abin da ya faɗi kenan. Komi in ka ci kuɗin mutum ya kamata ka faɗi mai, in ma ka biya ko ya yafe maka. Kowane laifi ka taɓa yi da mutum, Amma an ka taɓa bin matan mutum, ya za ka yi ka faɗi mai? Wallahi mana a yafe min, wallahi she wancan shekarar nan she kaza. Ka iya? An bai soke ka ba, bai ƙoƙari ba. Kuma ya sake ta ita kuma. Ka doko da kanka babban magana. To shin ka ringa istighfari sosai. Wani ruwaya ma malama suka ce she kuma shi ma mijin da kai matan shi, she in ka ringa roka mai Allah, shi ma Allah ya fi mai laifin shi. Yakan yi watakila ma shi babban barawo ne ma, laifin shi Allah bai yafe wa ko kai ka doko na kakara. To shi jama'a mutuwa fa, wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. To shi wa qalu ta'ala ar-rahman walada, sun ce Allah na da da, subhana, sarki ya tabbata ga Allah. Bal ibadun mukramun, su mala'ikun nan ba diya ne na Allah ba, bayi ne mukramun wanda yake Allah na mutunta su. Saboda ko kai ma in ka zama bawan Allah na ƙwarai, Allah na mutunta ka. So shi su ma sun zama bayi ne wanda Allah ke me yake mutunta su. Me yasa? La yasbiqunahu bil qawl. Shi kace ai la yasbiqu qawluhum qawl Allah. Maganar su bai taba riga yi maganar Allah ba. Ka riga liman masallaci ko kafin liman ya ruku kai ka riga ka yi rukuyi, ba yin haka nan. Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullah inna Allaha sami'un alim. Ya ku wanda yake kun yi imani da Allah, kada ku yi wasa ku yi kuskure kafin Allah ya ce ku riga kun faɗi, kafin manzon Allah ya faɗi ku riga kun faɗi. La, kaka yanke shawara shin ka samu maganan Allah ko ka samu maganan annabi Muhammadu. In ba samu maganan Allah ba, ba samu maganan manzon Allah ba, a duba ijma'ul ulama, abin da malama sun ka dace akai. Idan ba su dace akai ba, ikhtilafuhum rahma, sabanin su rahma ne. To shi duk wanda yake wani ya faɗi tun da ba an dace ba ne, kana kai aiki da kowane. Amma idan akwai aya ko akwai hadisi ko akwai ijma'an malama, baka da dama. To shi wa'yan ga mala'iku la yasbiqunahu bil qawl, ba su rigaye Allah da zance, wa hum bi amrihi ya'malun. Kowane lokaci suna aiki ne da umarnin Allah, ba su aiki da umarnin kansu. Qala ta'ala:
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم.
Na'am.
ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
Aha, man yaqul, aha.
ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم.
Allahu akbar.
كذلك نجزي الظالمين.
Allah ya ce wa'annan mala'ikun da muke ba da labarin sunna, ya'lamu ma baina aydihim, ay ya'lamu Allahu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa ya'lamu Allahu ma khalfahum. Allah ya san abin da ke gabansu, ya san abin da ke bayansu. Wanga Allah na amfani da shi mafi yawanci a cikin Alkur'ani kalkinaya, ka ce karin magana ne. Ay ya'lamu Allahu jami'a ahwalihim, Allah ya san dukkan al'amarinsu, sagiruha wa kabiruha, kankanin shi da babban shi, ko me mutum ke yi Allah ya riga ya sani. Amma kaga Allah, Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard lahu ma fi samawati man zal ladhi yashfa'u indahu ya'lamu ma baina aydihim.
وما في
Mu duk abin da muke yi Allah ya sani, amma mu wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, ba mu iya mu kewaye sanin abin da ke tare da Allah illa bi ma sha, shi dai abin da Allah ya ga dama ya nuna muna, shi ya nuna muna. Wa ma utitum min ilmi, ko yayi ilimin ka ya kai, wallahi kadan ne. Ai ko duniya ma kada ganewa, shi ka ji an ce kai malamin ka babban malami ne fa, da ya gamu da wani malami shi ka ya zama almajiri, ko ba gane ba? Eh, wallahi haka nan ne. In dai ba garin da ilimi yayi yawa ba, kamar Misira hakan ga, kowane malami za ka ga ya kosa, to akwai wanda yake ya fi shi kosawa amma yana gida.
To shi bai taba yiwuwa malami ya mutu kamar munan ganga kuma na gafara. A wani lokaci wani malami ya iya mutu kaga gari ya girgiza, saboda ya za mu samu kuma irin shi kuma matakila. Eh, to amma Misra bai yiwuwa kada kana mutuwa dama wanda ke zamanin nan ya kamar ka tare mai hanya ne. Kana fahimta ko? Eh, ba kowane ne muftil jumhuriya ne wo, yani shawul azhar ne wo. In aka ba wani shawul azhar suna ganin kaman an yi duban ido ne an ka ba shi an fi shi. Aka ba wani mufti suna ganin kaman an yi duban ido ne aka ba shi an fi shi. To shi ba ranar da malami zai mutu ya girgiza. Kuma in malami in ya mutu garin kamar ƙasar Misra bai hana karatu. Kun zo makaranta in za a binne shi ƙarfe 10, kun zo makaranta aka buga 9:30 sha ce muku doktor wani ya mutu, ku je ku mai sallah ku komo a yi karatu. Ci gaba da karatu, ya wuce, ya wuce, ya wuce. Amma mu ne ko ba yi zaman kwana 3 ranar da ko kai dan sunna ne ko kai dan faila ne, in dai babban malami ne in ya mutu an rikice ba san me za a yi ba, an kai kwana da kwanaki ana fama. Da yake abin bai ishe mu ba, shi ma kumin gafara wata kila ba wanda ya mutu ma aka bibiye shi abin ma shi ma bai ishe shi ba. To amma ka gani, to so shi yadda rayuwa yake kenan. So shi ko ina ka kai da ilimi wallahi an fi ka. To shi Allah ke cewa ya lawa ma baina aidihim, Allah ya san abin da ke gaban su mala'iku, wa ma khalfahum, da abin da ke bayan su mala'iku. Wala yashfa'una, matsayin mala'iku gaba ɗaya. Kada ka ce ai mala'iku sun yi ceto, ai manzo Allah ce annabawa sun yi ceto, mala'iku kuma sun yi ceto. To sha Allah ce wala yashfa'una, ba za su yi ceto ba illa man irtada, shi wanda Allah ya yarda da shi, sannan ya ba su dama su su cece shi. Me yasa? Wahum mushfiquna min khashyatihi, wahum su mala'iku mushfiquna suna jin tsoro min khashyatihi, saboda ganin girman Allah. Kaga ce wahum mushfiquna min khashyati, suna jin tsoro daga tsoro ko a bai yiwuwa. Gani muna da wa'ansu kalmomi, idza ijtama'at tafarraqat wa idza tafarraqat ijtama'at. Muna da wa'ansu kalmomi ma'anan su guda ne amma su hadu shi arba su. Yanzu ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, wanda yake dukkan godiya ya tabbata ga Allah, ya yi daidai ko bai ba? Ya yi daidai. Alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo ya tabbata ga Allah, shi kuma ya daidai ko bai daidai ba? Amma idan an ka gama alhamdu wa shukru lillah, alhamdu wa shukru lillah, shi ka bambanta shi, shi ka ce yabo da godiya ya tabbata ga Allah. Sa'an nan in ka shiga cikin lugar larabanci ka gane akwai bambancin tsakanin yabo sa'an nan da godiya. Godiya wanda yake ya maka kyauta shi ka gode mai, asalin larabanci ke. Amma yabo wanda yake ya isa, ya yi abin da yake ya burge mutane, abin nan ka sami ko baka samu ba, ya kamata ya yi shi ne Allah. Waye ya halicci lafiya? Allah shi ya halicci lafiya. To lafiya ko ka samu ko baka samu ba, ya kamata gode wa Allah da yake ya halicci lafiya. Waye halicci arziki ya ba wanda ya ga dama? Allah. Ko da baka samu arziki ba, ya kamata gode wa Allah da yake ya kawo arziki. Wani lokaci ma ya kawo ya sa hannun abokinka ne, inda ya kai nisa da ka wahala. Amma yana kusa ko da bai baka ba, wani rana ka ya kai kafin hali kace malam shekarar nan zafi da zakanni ma a bani. Eh, baka Qur'ani, Qur'ani ya bai hana wannan ba. Ka bai ce ni ko Allah ya ce lisa'ili zakka, ana ba lisa'il, ana ba wanda ya roka. Ke wallahi Alaji shekaran ga yanda wurin ne yake, don Allah aka fi da zakka ma a tuna da ni. Sa'annan wal mahrum, da wanda yake yana jin kunyan ya faɗi, amma da ka duba shi ka san wani bai da shi, ya kamata. Amma da yake masu kuɗin mu ka san ba su a baka wani ce eh yanzu maluma suke da kuɗi, wallahi wanda na malam Isra zamanin ga haka gani ko sha cewa maluma ke da kuɗi ba su a bayar kenan, ai tsakani da Allah. To shine Allah ke cewa wa hum mushfiquna min khashyati, su suna jin tsoro amma da ganin girman Allah. Shi Allah ya ce wa man yaqul minhum, kun ga annabawan ga duk wani matsayin da suke da shi, wai mala'ikun ga duk wani matsayin da suke da shi, Allah ya ce to ku je. Wa man yaqul minhum, Duk wanda yake ya ce a cikin mala'iku inni ila, ya ce ni ma Allah ne, Jibril ya ce shi Allah ne, ko Mika'il ya ce shi ma Allah ne, ko Israfil ya ce shi ma Allah ne, kowanne daga cikinsu in ya yi ƙarfin hali ya ce shi Allah ne, ko ya iya yi abin da Allah ke yi. Allah ya ce min duni ko inni ilahun min duni, wato wanda yake ya ce ni Allah ne kuma bayan Allah da yake ya halicce mu, fazalika, to wannan mai shin nan najzihi jahannam, za mu saka mai da wutan jahannama. To duk wani mala'ikan da yake shi ma Allah ne, to wuta zai shiga. Allah ya ce kazalika najzi zalimin, yanda na fare muku zan saka ma mala'ika in ya ce shi Allah ne, haka duk wani azzalimi ne Allah zan saka mai. Wannan shine maganar da Allah ya faɗi. Allah ka rufa muna asiri, Allah ka ba mu albarkacin Alkur'ani, ka share mana hawaye duniya, ka share mana hawaye lahira. Minti 10 ya kai ko? To yanzu to ina ji me sauran wanda ke da wani tambaya ya iya yi tambaya. Na'am. Na'am.
Watan azumi.
Eh, watan azumi.
Ibadan cikin azumi, rana da dare, wacce ya fi?
Wai ibadan, wani ke tambaya yake cewa wai ibada a cikin watan Ramadan, dare da rana wani ya fi? Alal itlaq lokaci ne da yake ya kamata ka ribace shi ko da safe ko da rana ko da dare, amma bautan Allah mafi yawanci dare ya fi, ko da ma ba cikin watan Ramadan ba ne. Na fahimta ko? Eh, saboda bayan Allah na ƙwarai tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum. Wani aya ce wa bil ashari hum Aiwa, saboda shi bayan Allah na ƙwarai dare ba su kwana.
Yastaghfirun.
Na'am.
Ustaz, tambaya na biyu.
Na'am.
Tambaya na biyu da yake kisa zuwa yau mun kai kisa.
Eh, na'am. Eh, ina
Ina abin nan sunan Yau na na mic.
na'am. Annabi Ayuba, eh.
Malam Baba Eh.
Wani masanin shaitan
Ce malam Baba wai in ya fidda Kai dai zaune kai.
Eh. Eh, masaniyar shaitan.
nisu
Eh, binusbin. Masaniya, eh, aiwa. To yani da kabar mun kai wurin da yafi kafance ne, amma abin da ake nufi an ne masaniyar shaitanu binusbin tawado ne. To shaitan shine wanda yake sababiya, to wanda yake ina iya taba imanin ka in baka sa hankali ba. Sannan an ne masaniyar dur, ai ciwo da kanshi bai samun kai, akwai wanda ke bar ciwo ya same ka. Wa ke bar ciwo ya same ka? Kamance ne? Eh, aiwa. Wa idza maritu, to bai ce wa idza amradani ba, da aka wace ce wa idza amradani, idan ya sa min ciwo shi ba ni lafiya.
Oh, yashfi.
Amma wa idza maritu, kamar idan na je na doko ciwo na sa ma kaina shi ba ni lafiya. Wannan na ce mai tawadu.
Abin da zan nake tambaya Ustaz, na ga wani ya doce yana compare da ayan suratul Bakara ya takhabu ya takhabu cikin mutum ya takhabatu shaitan min al-mas, sai yana doce ini masan shaitan ina.
Eh. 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 A to ban san wani fahimta yake yi da shi ba. Wataƙila shi mun ji abin da shi ya faɗi, amma muka kai wannan aya zuwa gobe ko jibi ka ga abin da malama suka faɗi. Na'am, wannan bawan na tambaya baya. Na'am. Wa alaikum salam.
Kuma ne ba ta da lafiya, tana da ciwon ciki, kuma girma ya shiga.
Eh. Eh.
Isa wai tana iya ta ciyar ko dai
Girma ya shiga, kaman girma ya shiga kaman yaya? Ta girma sosai ne wanda yake yanzu ba ta yi azumi ko?
Kuma akwai ciwon ciki kuma.
Eh, a babatun ba ai ko ciwon ciki ba shi, inda girma ya shiga wanda yake ba ta kama yunwa. Mutum ya girma, girman da yake ba shi bai da lafiya ba, girman da yake yanzu bai iya kama yunwa, shirwa zai yi. Balle kuma ga ciwon ciki. In dai ba girman da yake ya kai ba ta iya ta yi azumi ba ne, ciwon ciki ne, sai a duba ciwon cikin nan, dokta ya ba da labari. Sannan mu gani in ta samu lafiya ta yi tafiya, kuma a'a in za ta ciyar ne kuma sai mu sani. Allah sa mu gane.
Amma in a ɗauke shi za ta ciyar ne, ya za ta ci?
Kamar yaya? Ciyarwa. A ai fida ta'am miskin ne. Ko ce kowane rana ta ba da abincin mutum, abincin talaka. Yanzu an ga mu ce in kuɗi ne kullum ta ba da 10 cedi in dai ba ta da ƙarfi, wanda kuma yake da ƙarfi kuma shi ba da abin da yake yafi 10 cedi.
Malam, yanzu zai ta
Kamar yaya?
Wai ta ba ta gama duka ta baya.
Kowane rana.
Eh, ta gama ta ba marayu.
Abin da yake ya fi wurin malumma da yake sun faɗi, sun ce abin da yake bayi ba bai yiwuwa a tunciyar shi. Kamar yanzu aka ga muna azumi nawa? Muna 10, ba mu kai 20 ba, sha tun biya na 20. Abin ke ne maluma sun yi magana kai, suna ganin kullum ya kamata a bayar ko kuwa a bari in azumin in ya kai ƙarshe shi a gama duka yi mai a bayar. Amma saboda tsoron kada wani abu ya faru, idan aka yi kaddama tun farko aka bayar, wannan babu laifi. Amma abin da yake yafi kullum ko kuwa na biyu a barin ya kai ƙarshe, na ukun ne in akwai da ruwa ya bayar tun farko. Allah ya sa mu gane. Na.
Assalamu alaikum. Malam, ya hankuri, ina so ingancin hadisin da rubba qari al-Qur'an wal Qur'an yal'anu.
Roba ai ba malamin hadisi ba ne, amma ba hadisin ba sahihi ba ne, hadisin ba sahihi ba ne in ji malamin hadisi, amma ma'anan shi sahih.
Qari.
Hadisin ba sahih ba ne, amma ma'anan shi menene? Sahih. Hadisi yana iya zama isnadin shi bai da inganci, amma matanin shi ya ma'anan shi sahihi ne. Rubba qari'in lil qur'an wal qur'an tal'anu. So da yawa wanda ke karanta alqur'ani, alqur'ani na me? Yana sine mai. Ya za ya qur'ani na sine maka? Kai ke karya kuma ka karanta wailun yawma idhil lil mukazzibin, kuma kana karya. Me qur'ani zai maka? Kai ne yaran unguwa ba su hutawa, kana wala taqrabu zina, haka da kuka yi karya. To shi ma nan sahihi. Na'am.
Cikin fadail
Malam, tambaya na ne, kaman wuri ne kuke,
Na'am. Eh.
wurin kama ruwa ba kaman dusi, sannan kuma ruwan da za a kama ruwa da shi zallan pompi ne yana nesa.
Eh. Eh. Eh.
She ka sa ruwan cikin bakinka ko kuwa ba buta ne.
Eh. Eh.
To, kaya ka sa ruwan bakinka ka je kai bolin ka doki ka kama ruwa da shi ko kuwa don ba dusi balle kuma ka doki dusi ka.
Eh. Bai yiwa ba dosi duniya ai.
A kamar wurin.
Farko jini ba dosi, ba kuma takarda, ba komi, ya zai haka nan? Mustahil. Ku bar fannin abin da yake bi mustahil. Amma ka sa ruwa bakin ka ya kama ruwa, ai kazanta ne ai. Annan muna ganin ana yi kazanta ne don Allah. So shi a samu Allah kal in ma hankacifin ka na hannunka ai. Ka wuce ka kama ruwa shi muna kayar, in ka kare shi kenan. Jama'a na kula fahimta na ko wannan shine musulunci. Allah sa mu dace. Na.
Wannan shi Malik, malam, tambaya na ne ba.
Yaron baba.
Eh.
Malik bin Marwan. Shi wannan mutumin da malamai na yawan kawo kisosin shi cikin karatu.
Wa?
Kuma shi Malik bin Marwan.
Eh, Malik bin Marwan. Eh.
Malamai suna kawo yawan kisosin shi cikin karatu.
Eh.
Suna son su nuna ma mutumin kirki ne sosai.
Eh.
Amma cikin karatu ka nuna kamar ya kashe wani saboda sarauta.
Eh.
Me shi nan musulmi ne ko kuwa shi sarkin da ya kashe musulmi?
Abin da nake son ka gane cikin hankalin kafin ka je sama, kafin ka je duk wani sarki na Balarabe duka mafi yawanci banda sabai da suka wuce, duka wanda suka zo fi kashe kashe. Bai nuna cewa ba mutumin kirki ba ne. Abdulmalik bin Marwan ai shi fara cewa man nazana mulkahu, man nazana mulkana nazana wa hayata. Duk wanda yake yayi jayayya da sarautar mu, to mun jayayya da ran shi. Annan wani abu ne da yake ya faru, a rabu da wannan duka baki ne. Allah ya sa mu dace. Aha.
Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
In ayan da ya ce lau kana fihi ma alihatan illa Allah.
Law kana fihi ma alihatun, alihatun ismu kana. Na, aha.
In ka ce ma Allah da fasara ta fasara ya inganta.
Na?
Ka ce ma Allah fasara ya inganta.
Eh. Kamar yaya?
Illa Allah na ka ce ma Allah.
Abin ga ba mu cewa ya inganta saboda malaman tafsirin mafi yawancinsu kusan ce maka jumhurin mufassirin, Imam al-Alusi, Imam al-Zamakhshari, Imam Jamaluddin al-Qasimi, wa'anda yake da wa'anda yake sun zana ma irabin Alqur'ani gaba ɗaya, jumhurin su sun ce abin da yake yafi ka ce law kana fihi ma alihatun ghayru Allah, saboda gairu ne ya zama sifa. Kafance ne ko gairu ne, so shi gairu shi yafi. Aha. No. No.
Sai ka fidda zakanka ni ina nan.
Eh, babu laifi. Wani ya fada zakan shi ya kawo min, to Allah saka maka da alkhairi. Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi. To, na'am.
Malam, tambaya na game da batun karatun Qur'ani.
Eh.
Goma shi daga Nas zuwa Bakara ya dace.
Eh eh ai ana iya suma mana, amma halin murtahi abin da aka so da yake tartibul Qur'an shine ta sama. Kaba ce ne ko in za fara koya da yaro karatu ina ke somawa? Allah ya samu dace. Na'am.
Tambaya na biyu.
Na'am.
Mutum ne kamar misali ka zalunce shi.
Eh.
Kuɗi shi ke tsakanin kai da shi, misali kamar 10 cedis. Amma kana jin nauyin ka bashi labari kamar wani shekaru da ya wuce ka zalunce shi 10 cedis.
Eh. Wayyo.
Ka iya ka sai mishi wani abu kamar dai 10 cedi ko 15 cedis ka bashi.
Eh, kai ka bashi, amma har yanzu abin ka bashi. Bashi, insha Allah. Na'am. Allah iya muna. Wa alaikum assalam.
Ya kuri kamar na mace ne ta ci bashi azumi.
Jama'a don Allah kwata da hankali. Mace ne ta ci bashi me?
Azumi.
Azumi.
Shi ta sauran ta yi wanga ba ta biya bai sauran guda, ta biya sauran ya sauran guda.
Eh. Eh.
Shi sa ana kama inda aka doki azumi ranar Tuesday nan. Shi sa Monday shi ta biya bashin guda.
Eh.
Kan Annabi kuma ya ce wai wanda ya saura ya yi wanga aka shiga Shaban ya aka kusa azumi dai ba mai suna azumi na.
Eh. Eh. Ai shi ma kai ma ka sashe ka san hadisin kai ce min ta yi. Me za ta yi?
Azumin da ta yi Ustaz an kai ko?
Ai bai kamata ta yi azumi ba ai. Man sama yawma shak faqad asa Abul Qasim. Wanda yake yayi azumi ranar shakka ya saba da annabi Muhammad. Balle ma na tanga ma bashi ne, ai wannan rana yakan yi an doki azumi. To shi bai kamata ma ce ma ta yi azumi ba. Inda wanda yake al'adan shi ne yana yawan azumi kamar ranar Litinin, shi dace wannan ranar Litinin an ka waye gari an ka ce ba ga wata ba, shi ce to dama ina da azumin ranar Litinin yayi, wannan maluma su yi magana. Amma bashi wanga rana ba ranar biyan bashi ba ne, shi ta yi hankuri Ramadan ga ya wuce shi ta biya shi. Allah sa mu dace. Na'am.
Ustaz,
Wannan biyan guda za ta yi ko dai ba wani abu?
Eh, biyan guda za ta yi mana, ba wani kafara. Na'am.
kamar kuma wurin kamar wankan sarki.
Eh.
Kamar inda Qur'ani ke magana an ba ruwa ka yi ta yammu.
Eh. Eh.
Shi za ka wanka ka wuta an ce inda ka wankan sarki kuma ya kamata ka wanke al'auranka.
Eh.
Da inda ruwan inda ya bata duka ka wanke al'auranka.
Eh.
To ba ruwan da na wanke al'aurana.
Eh. Abu yanda ake kama ruwa ake za ka yi kama ruwa mana, ba ga takarda ba.
Na yi duk kana share wuri.
Sai ka doki ka ba ruwa yanzu za ka yi. Za ka ɗauki takarda ne ka share wurin, sai ka tube rigan gare kawai sai ka yi taimama. Abin da za a yi kenan kawai.
Malam, mai Haske FM ya zo an mai addu'a.
Na'am. Na'am. Shige. Na'am. To, ina jin
Kamar wannan tambaya baya.
masu hasken da kansu ma ga sunan sun haskaka wurin su ma. Su ma sun zo. To muna musu fata na alkhairi. Ba wani tambaya ko? To muna roƙo Allah, Allah rufa muna asiri. Eh, maninja, ya suna maninja?
Nasir, Mr. Nasir.
Amma sha Allah, Shai Nasir, to Allah ya taimaka maka, Allah ya maka jagora, inda ka wanga tisha aka sa mai haske, to Allah sai ya zama haske ne na rayuwanka, ya zama kuma haske na rayuwar musulmai, sannan kuma ya zama haske na rayuwar yaranka duka baki ɗaya, ya zama kuma haske na rayuwar yaran musulmai duka baki ɗaya. Sannan Allah ya gama mu da annabin haske ranar tashin alkiyama, ya biya bukatun mu da ku duka baki ɗaya, ya share muna hawaye duniya, ya share muna hawaye lahira. Wannan alkur'ani kuma da muke faman fassaran shi, Allah mu roke ka, Allah mu roke ka, wanda mun kai kuskure Allah ka yafe mana, wanda mun kai daidai kuma Allah mu roke ka, Allah karɓa mana, an ka karɓa mana kuma ka tausaya wa iyayenmu da ke cikin kabari, sa'annan mu kuma rayuwar mu Allah ka tausaya mana, ka sa mu kare duniya lafiya. Yaran da mu muke haifa Allah mu roke ka, Allah ka musu albarka, Allah mu roke ka, ka sa yaran mu su fi mu alkhairi, Allah ka sa yaran mu su fi mu alkhairi, Allah ka sa yaran mu su fi mu alkhairi. Ciwo na zamani Allah ka kare mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, adkhilna aljannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.